إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له.
Masu sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma a daidai lokacin da ya gudanar da numfashinsa na ƙarshe, kamar yadda dai matarsa to sai ya da Alaika ta bayyana. Sannan kuma kazalika dai bayan nan dai muna ɗauke da wasu bidiyoyi irin cece-kuce da suke ci gaba da faruwa bayan da Allah ya yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi rasuwa, inda dai mutane da dama dai ke ci gaba da cece kuce tsakanin ɓangaren Izala da kuma ɓangaren ɗarika, inda dai ake ci gaba da musayar kalaman yawu, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa. Shi sa dai masu sauraro da dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi, kama dai daga irin yadda Shehu Dahiru Usman Bauchi ya gudanar da rayuwarsa har zuwa numfashinsa na ƙarshe, da kuma irin yadda cece-kucen ke ci gaba da ƙara zafi a kafafen sada zumunta, da irin yadda ake ci gaba da ƙara musayan kalaman yawu. Da dai masu hankali suna ganin cewa to menene amfanin haka? Idan malamin ɗarika ya mutu a kafe hotonsa a dinga zaginsa, sannan idan malamin Izala ya mutu a kafe hotonsa a dinga zaginsa, maimakon a tsaye a dinga jimamin mutuwa. Amma ina, wasu dai suna ganin cewa kamar ya danganci abubuwan da mutum ya koyar ya bari da shi ake. Ku dai masu sauraro kawai dai ku gyara zama tsaf domin jin wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su, wanda wasu bidiyoyin za su fusata ku, wasu za su ɓata muku rai, wasu kuma za su sanya ku jin daɗi, wasu kuma za su sa ku a cikin wasu tunanuka daban. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ranar da zai wafati na yi a ɗakin, kuma na shiga na same shi yana kwance. Shi yana kwance, da na ga yanayinsa tun daga nan sai na ce kai, ban taɓa ganin shi a cikin wannan yanayi. To ina karanta mishi ya jami'al khairati ya malja wara wasilni bi hablillah yura ya taqaddau. To wannan baitin in dai na yau Shehu, to za ka ga yana kuka. Na shiga ranar da zai wafati na yi a ɗakin, kuma na shiga na same shi yana kwance. Shi yana kwance, da na ga yanayinsa tun daga nan sai na ce kai, ban taɓa ganin shi a cikin wannan yanayi. An samu awa ɗaya da ɗan wani abu dai, an taɓa shi haka, na so in ɗan gyara mishi kwanciya, ya ɗan ja numfashi, shi kenan. Inda ya ja numfashi, daga nan numfashin shi ya tsaya, ya zamanto na duba na ga bakin shi, na ga yayi fari, na ce kai. To na ɗaga shi haka dai, ina mai addu'a haka, ina tofa masa. Na ga dai abin ba zai yi ba, na ɗauki waya, sai na kira ɗansa Mashiri, baya kusa da wani, na kira matarsa, sai ta ce mun me ya faru da ta ji na kuka? Na ce Shehu. Sai ta yi gudu ta je ta kira shi, na kira su Malam Hadi ka taho da su man su Ummul Kairi, duka aka taho. Ko da suka zo ma sun samu Shehu ba dai numfashi, mun baya ma motsi a lokacin. Sai muka tafi asibiti. Mun tafi asibiti, da ita dai abubuwa ne na karamu na waliyai, amma kai in ka ga Shehu ka san Shehu kan tun daga gida ma kan ka riga ka san Shehu kan ya tafi. Wanda ya kalle shi ya san ya tafi, ba maganin su. Ni ce mun suka yi, suka ce ya suma, suka ce mun ya suma, amma Eh, da akan cinya ta haka, cinya ta, sai ina ta mishi tofi.
Yana tare da ke?
Na ma kama karanta diwani, na san akwai diwani, idan na karanta zan ga abu na ga Shehu bai yi motsi ba, na ga bai yi motsi ba, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A tunanin ka Sheikh Dahiru Bauchi ya mutu ne dangin dun uwarka? Har kana jin daɗi dangin dun uwarka? To uban da ya ɗaura ma uwarka aure ya ci durun uwarsa. Sheikh Dahiru Bauchi bai mutu ba.
In ku kuna mai kallon ya mutu, to bai mutu ba, yana nan tare da mu. In a tunaninku dan ya mutu an bar faila ne ko an bar ɗarika, to ɗarika tana nan daram, tana nan daram, kuma mabiyanta muna nan cikin ta daram. Eh, tana nan daram. Duk uban da ya ce Allah ya ji kansa ma durun uwarsa. Wanda ya ce Allah ya sa ya huta, gindin uwarsa. Eh, mutuwa shi ya so ya tafi da kansa. Eh, shi ya so ya kai kansa, ba wai ta ɗauke sa ba ne. Shi ya kai kansa, ba wai ta ɗauke sa ba ne. Eh, shi ya kai kansa, ba wai ta ɗauke sa ba ne. Ina son duniya ta ji ni, duk uban da yake alfahari da wannan mutuwan, Allah ka tsine masa. Duk uban da yake jin daɗi yana tunanin cewa tunda Sheikh Dahiru Bauchi ya rasu mun bar faila na gindin uwarsa, kuma Allah ya tsine masa. Faila daram sai mun yi shi, faila sai mun yi daram, ɗarika tana nan daram. Duk uban da bai fasa jin daɗi a mutuwarsa ba, dan gutsun uwarsa, in ya tashi mutuwa ya ce ba zai tafi ba don uwarsa.
Shi rasul jarima wallahi an mai sujada. Yadda kaga ana yi ma Allah sujada, haka aka mai sujada. Ya tako malam kamar ya fito sahara, ya tafa kai ya zauna, ana sujada yana kallo, ana sujada yana kallo. La ilaha illallah. Irin wanga mutum ya mutu, in ka yaba shi, in ka yaba shi, in dai irin wanga mutum, in dai irin wanga mutum kuna ganin yaba shi har a cewa mutuwan shi wallahi musulunci ya rasa kaza, to dole in Bello Turji ya mutu kuma ya addu'a. Dole ma mu son mu ga Bello Turji ya mutu, mu ga kun zo kuna ta cewa barawo ya mutu. In Bello Turji ya mutu, a mai na uku, a mai na bakwai. Sannan maluman sunna muna so in ya mutu, ku Bello Turji ya mutu, ku zana ku mai ta'aziyya, Allah ya fe mai, musulunci ya rasa babban mutum. Don Bello Turji babban mutum ne, babba ne, babba ne. In Bello Turji na taba hakkin mutane, to wannan hakkin Allah ya taba. In Bello Turji na taba hakkin mutane, saboda shi ya kamata a yi murna, to wannan hakkin wa ya taba? To da wanda ya taba ya shiga cikin na Allah, ya aka yi takara da Allah, da wanda ya tattaba wani dole dolen ku, wanne ya kamata ji zafin shi? Wanne ya kamata in ya mutu a yi dariya?
Rayuwa kenan. Wannan yanayin rayuwar dai har yanzu dai yana ci gaba ne da ciwa masu hankali tuwa ƙwarya, irin yadda idan malamai ya mutu ko ɓangaren ɗarika ko kuma ɓangaren izalanci, maimakon a ci gaba da haɗa kawuna, a ci gaba da jimami domin wani ɓangare na addini an yi rashi, a'a, sai dai kaga wasu daga cikin mabiya da kuma ƙananan malamai kaga sun fito suna ta cece kuce. Domin a lokacin da Sheikh Jafar ya mutu, da lokacin da Albani Zaria ya mutu, da lokacin da Dutsen Tanshi ya mutu, dukansu mutane sun baƙaƙen maganganu, musamman ma dai akan mutuwan Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi na jihar Bauchi. Bayan da Allah ya karɓi abinsa ranar Juma'a, sannan kuma aka yi jana'izarsa misalin ƙarfe 10 na safe, ba a bari ba sai bayan sallar Juma'a. A'a, sakamakon yadda suka yi koyi da abin da Annabi biyan halitta ya koyar kan cewa ba a jinkirta jana'izar mamaci. Daga lokacin da mamaci ya rasu so ake a kai shi makwancinsa. Mutane da dama dai suka fito kafafen sada zumunta, musamman ma mabiya ɗarikanci da wasu ƙananan malamai a cikin 'yan ɗarika, suka fito suna ta aibata shi da kuma faɗin munanan kalamai tare da ya masa mummunar fata. Haka zalika dai yanzu dai bayan da Allah ya karɓi ran Sheikh Dahiru Bauchi, shi ma dai wasu daga cikin 'yan izalan sun fito suna ta cece kuce da kuma aibata shi tare da masa mummunar fata, wanda hakan bai yi wa wasu 'yan ɗarika daɗi ba, kamar yadda su ma 'yan ɗarikan suke yi suka aibata malaman izala waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, hakan bai musu daɗi ba. To sai dai wasu na ganin cewa wannan al'amari fa kamar ya danganta da laifin malamai. Kamata a ce malamai su tsawatar idan suka ga yaransu da kuma mabiyansu da ƙananan malamansu suna yi, manyan malaman su ya kamata su fito su tsawatar musu, amma su ma sai su ja baki su shiru. To fa malamai muna so ku sani, kamar fa yadda wasu malamai magabata suka riga mu gidan gaskiya aka tace ku ce, kuma fa tunda ba ku tsawatar ba, kuma fa ku sa a ranku idan kuka mutu kuma fa sai an yi wannan cece kucen. Wannan al'amari dai yana ci gaba da damun masu hankali tuwa ƙwarya a ce idan mutum ya mutu. To wasu da dama suna ganin cewa fa tabbas an bar baya da ƙura, musamman ma irin kalaman da wasu suke yi, irin yadda suke danganta shehunan ɗarika da wasu abubuwa, wanda kuma hakan muna tunanin kamar ba daidai ba ne a danganta mutum ko a dinga masa kallon Allah ko kuma a dinga masa kallon annabi.
Akwai bidiyoyi tari da dama waɗanda muka ɗaɗɗauko na mutane da dama da suke maganganu inda suke danganta shehunai da wasu abubuwa, to sai muke ganin kamar bai dace ba domin ci gaba da wallafa muku wa'innan bidiyoyin. Ba wannan ba dai. Bari dai mu koma mu gandiyo muku irin yadda Sheikh Dahiru Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya gudanar da rayuwarsa har zuwa ranarsa ta ƙarshe, har zuwa lokacin da ya ja numfashinsa na ƙarshe a wannan gidan duniya. Yayin da marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ke cika kwanaki 3 kenan bayan da aka binne shi a yau Ladi. Mun da tattauna da iyalansa don jin irin rayuwar da ya dinga gudanarwa a kullum daga fitowar rana zuwa faɗuwarta. A ranar Alhamis ne dai 27 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 shahararren malamin ya rasu a wani asibiti da ke Bauchi, kuma aka yi masa jana'iza a ranar Juma'a. Dubban mutane ne da suka halarci jana'izar, ciki har da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. Mun dai tattauna da ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Naziru Dahiru Bauchi, wanda ya zayyana abubuwan da fitaccen malamin ya saba yi daga asubahi zuwa dare. Raya dare. Kamar yadda ɗan marigayin ya tabbatar, Sheikh Dahiru Bauchi yana raya dare cikin ibada da bautar Allah. Malamin yana shafe dare wajen karatun Alkur'ani mai girma da salloli da wuridai, musamman Salatul Fati. Ya faɗa wa babban yayanmu da Tahadi, ya faɗa babban yayanmu da Tahadi, ya ce masa ban san sau nawa na yi sallar asubahi da alwarar isha ba, in ji Naziru Dahiru Bauchi. Wato dai kamar yadda ya faɗa babban yayansu, wato shi shehi ya bayyana akan cewa bai san sau nawa yake sallar asubahi da alwaran isha ba saboda yawan nafilfilu da yake yana raya dare. Idan asuba ta yi, Sheikh Dahiru Bauchi yana fita masallaci domin yin sallah, inda yake yin limanci tare da sauran 'ya'ya da almajirai da kuma sauran jama'ar gari. Lazimi. Bayan kammala sallar asubahi, shehin malamin yana zama ya yi lazimi sosai har zuwa lokacin da gari zai fara wayewa. Nazir Dahiru Bauchi ya ce idan ya kammala lazimi, babban malamin yana sauraron rediyo a kullum safiya, domin shi mutum ne mai son sanin halin da ƙasa da kuma halin da duniya ke ciki, wanda hakan ne yasa yake yawan sauraron rediyo. Bayan kammala jin labarai, malamin yana ware lokaci domin gaisawa da baƙi waɗanda suka sauka a gidansa da ma waɗanda suka sauka wani waje amma an yi sallar asubahi tare da su a gidan nasa. Da hantsi kuma Sheikh yana komawa cikin gida domin samun bacci domin hutawa kafin ya kwanta. A mafi yawan ranaku yana shan fura sannan ya kwanta bacci har zuwa ƙarfe 11 na safe. Idan ya tashi daga bacci, marigayin yana yin karin kumallo ya shirya sannan ya gana da mutanen cikin gida. Bayan sallamar mutanen cikin gida, shehin malamin yana fita wata farfajiya inda yake zaman karatu da kuma ganawa da baƙi da sauran almajiransa. Malamin ya kasance yana komawa cikin gida bayan sallar zuhur, amma ba kowace rana ba. Wasu ranakun yana zarcewa da harkokin karatu da karɓan baƙi har zuwa sallar asar, wato la'asar. Mafi yawan lokaci yana komawa cikin gida ne kamar ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5. Idan ya koma cikin gidan, shehin malamin yana sake kwantawa domin ya ɗan samu bacci har kusan faɗuwar rana. Idan ya tashi dab da faɗuwar rana, malamin yana sake shiri domin fita masallaci inda yake limancin sallar magariba. Malamin ya saba, Shehu Dahiru Bauchi ya saba a duk bayan sallar magariba zai jagoranci wazifa da ake a cikin masallacinsa. A kullum marigayi Sheikh Dahiru Bauchi yana jagorantar karatun Alkur'ani izu 2 a cikin masallaci, wato bayan an kammala wazifar da ake yi bayan sallar magariba. Amma daga baya da shekaru suka ja, sai ya fara cewa a bar karatun izu 2 har sai bayan an yi sallar isha'i tukun saboda masu uzuri. Malamin yana limancin sallar isha'i a masallacinsa da kuma gudanar da addu'o'i bayan sallar. Bayan sallar isha'i, Maulana bai cika ɓata lokaci a waje ba, yana komawa cikin gida domin samun lokaci tare da iyalinsa, in ji Naziru Dahiru Bauchi. A wannan lokaci ne kuma yake cin abincin dare, zai ci gaba da kasancewa cikin gida tare da iyali har zuwa dare ya raba, inda zai tashi ya sake duƙufa ibada kamar da yadda aka yi a daren da ya gabata. Naziru Dahiru Bauchi ya shaida wa manema labarai cewa daga cikin abubuwan da suka ɗauka a jerin ɗabi'un marigayi mahaifinsu Sheikh Dahiru Bauchi, babu wanda suka fi riƙo da shafi kamar karatun Alkur'ani mai girma da kuma soyayyar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a iya sanin da suka yi wa mahaifinsu, wato Sheikh Dahiru Bauchi, Ko hira ake a cikin gida sai aka samu wata gaba da kowa ya shiru, to Maulana zai tashi ne da karatun Alkur'ani. Saboda haka mun ɗauki wannan tarbiyya kuma mun yi riko da ita har abada, in ji Nasiru Ɗahiru Bauchi. Ya kuma bayyana yadda mahaifin nasu ya sanya su akan tafarkin soyayyar Manzon Allah da ya masa salati a kowane lokaci, kamar yadda shi ma suka tashi suka same shi yana yi a koda yaushe. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin abubuwan da wato iyalan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi suka bayyana akan abubuwan da wato shehin ya fi a wasu lokuta, kamar dai yadda suka bayyana akan cewa shehin wasu lokuta kamar yadda malamin yake gudanar da rayukansa na yau da kullum. A halin da ake ciki dai an dai gudanar da jana'izar shehin malamin ne wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a ranar Juma'a, inda aka yi masa sallah a nan garin Bauchi kuma aka binne shi a nan masallacin sa. Kamar yadda ya bar wasiya, wato Sheikh Sharif Saleh Maiduguri shine dai wanda ya bar wasiya wanda zai yi masa sallar jana'iza matuƙar idan ya riga shi tafiya gidan gaskiya. Muna roƙon Allah da Allah ya gafarta ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah da ya ji kanmu mu da muke raye, Allah ya sa idan za mu mutu mu cika da kalmar shahada. Muna roƙon Allah da Allah ya gafarta mu ɗan uwa musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Tabbas dai Najeriya ta girgiza akan mutuwar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, sakamakon shine dai a ɓangaren ɗarikanci kusan dai shine dai babba a kaf yankin Afirka in dai ɓangaren ɗarikanci, domin shine kalifar Tijjaniya ba ma na iya Najeriya ba, za mu iya cewa na Afirka baki ɗaya, wanda dubban mutane daga sassan Afirka da kuma sassan gurare na ƙasashen waje suka zuwa domin gudanar da sallar jana'iza, inda wasu manya-manyan gwamnonin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma mataimakin shugaban ƙasa da manyan sarakunan gargajiya ne dai duka suka samu nasarar, suka samu damar halartar sallar, suka samu damar halartar jana'izar da aka yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Masu sauraro dai duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da Gido 24 TV ta samu nasarar haƙo muku su a daidai wannan lokaci. Don Allah masu sauraro, muna so a gyara. Akwai wasu abubuwa da dama da ake gudanarwa wanda muke tunanin kamar ba daidai ba ne. A gyara idan mutane suka mutu, a daina fitowa a ci gaba da wannan cece kuce, saboda matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka fa ba fa san me abin zai girba ba. Domin idan kuka yi duba da yanayin zamani da kuma wannan lokaci da muke ciki, wannan fa iya lokacin mu kenan yadda kuke ga abubuwa ke tafiya, ina kuma lokacin 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu, kuwa naku tunanin ya lokacin su zai zo ya iske su. Matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka fa to fa abin gaba gaba zai ci gaba da yi, abin zai ci gaba da gaba gaba ne, yana ci gaba da tafiya, yana tafiya, yana tafiya har ya kai ga lokacin da ma ba iya kalaman, ba iya musayan yawu za a ci gaba da yi ba, har sai ta kai lokacin da za ga an fara ɗaukan makamai. Domin tunda a yanzu ma idan aka yi wannan munanan kalaman za ku ga zuciyoyi suna tafasa, rai yana ɓaci, amma ana iya jurewa a danne. To ko ana ku tunanin idan abin ya ci gaba da gaba da gaba, kada ku manta fa duniyar fa kusan kullum fa ƙara wani irin ɓangarewa take yi. Duniyar kusan kullum dai kamar ƙara tafiya yake. Duniyar alamun tashin duniya suna ci gaba da bayyana ne. Domin a wannan zamanin nan wa an ɗauki rai ba a bakin komai ba. To ko ana ku tunanin ya gaba abin da zai haifar? Mutum zai tsaya ne yana ganin wanda ya yarda da shi kuma yake bibiyarsa a matsayin wanda yake ganin idan ya riƙe zai samu dacewa ranar gobe kiyama, kuma ka zo ka dinga zagi idan ya mutu, kuna ganin cewa za a jure ne? In ba ku manta ba, ko fa a rasuwar Dutsen Tanshi sai da aka samu hayaniya, duba da irin yadda 'yan ɗariku suka je har gurin suka ɗan tada wasu hayaniya. Yanzu ga maganganun da irin kalaman da Baffa Hotoro ya yi, wanda a yanzu 'yan ɗariku da dama suna ganin cewa tabbas ba sai an kama Baffa Hotoro, inda wasu ke ganin cewa in ma ba kama shi ba sai sun yi maganinsa. To kuwa naku tunanin wannan abun idan ya ci gaba, matuƙar idan ba gyara ba, an fa ba fa lalle ba ne zai iya haifar da ɗa mai ido. Yasa muke so don Allah malamanmu da malamai da suke sauraron wannan tasha tamu, muna so don Allah a gyara, a taimake mu a gyara, a dinga kiran al'umma a gyara, ɓangaren ɗarika a gyara, ɓangaren izalanci a gyara don Allah.